Ta samu ta je. Wannan shine. Ba iya miya, ba iya tuwo, ba iya magana, ba ladabi, ba biyayya, ba tsafta, ba komai, babu, babu, kawai ba ta iya ba. Amma wannan tana nan. To wannan shine part of the problems da muke kwana akai, mu tashi akai. So long as ba mu gyara wannan ba, to wannan ne matsalar mu. Kin tashi a matsayin ki na ya mace, idan kin shiga problem, how are you going to solve that problem as a woman? Mace, yaya zaki ki solve problem ɗinki as a woman? Baki san wannan ba. Yau mun waye gari sai ki zo kai kina nan wai I google komi, I google. Yau our brain is no more working. Brain ɗin ma is no more working. Da inda aka faɗa daidai da ba faɗa daidai ba, you google out ki gani, komi za ki gani. The brain is not working. Shi yasa yawan kika je asibiti sai ki ga yaran mu kowa tana rushing, she wants to be a medical doctor. Kina zuwa sai ki je ki ga tana buɗe, ke ma kina da wayan ai, mu buɗe mana mu kwanta a gida. Mu buɗe waya mu kwanta a gida. We don't know how to do it. Yanzu let me just ask a simple question: ko classmates ɗin Zainab ne ko ƙawayenta ne? Ina tambaya da Allah, classmates ɗinta ne ko ƙawayenta ne? Classmates ne? Waye ƙawayenta a cikin ku? Waye ƙawanta a cikin ku? A sun tashi, a su fito, a fito mana da su. Ku kan classmates ne ko? Ku classmates ne ko? A nemo ƙawayen nan su fito, su fito, su fito, nemo su. Muna gane wannan? Now, a cikin ilimin da nake so amarya ta gane cewa ba, ɗaya daga cikin abu na farko da ya kamata amarya ta gane a rayuwarta shine waye ta aura, waye mijinta. Dole ta san waye ta aura fa. Shekara 10, ko kin ki ko kin so, shekara 10 kina courtship da ɗan namiji, wallahi ƙarya ne baki san shi ba. Wallahi baki san shi ba kawai, baki san shi ba. Ana zuwa, shi yasa ko yanzu out of counseling da muke counseling din ma'aurata, akwai abubuwa da ya kamata ki bincika. Kala wannan kala da kika sani, color da kika sani, idan namiji ya fiye son farin kaya, in namiji ya fiye son farin kaya, zaki samu yana da zafin rai. You must correct that. Yes, out of colors, gwara ki san wannan. Da yawa ba a san wannan ba. Abincin da ake tambaya, abincin da mijinki ya fi so a rayuwa, wannan abincin da mijinki ya fi so a rayuwa, ba wai kawai ana cewa "My husband's favorite food is this." Kina ka wai wata wai ta za ta yi gaisuwa, Hausan ma sai kiga an launa shi: "Ina kwanan ku, ina gajiyan ku." Tana University of Cotonou. Eh, kina University of Cotonou, Hausan ma wai ina kwana ne fa, "Ina kwanan ku, ina gajiyan ku," kaza kaza. Ko kuma an yi magana yara wai, don Allah na tambaya, mene wannan abu? Ku taimake ni yan mata, don Allah na roƙo. In kamar ya ɓaci ko na ba sai me ne wannan abu? Wannan din me kenan? Uwar miji zaki je ki ma wannan abu? Ko uban miji zaki je ki masa wannan abu? Ko dangin miji ne sai ma miki magana kira musu haka haka? At the end of the day ya riga ya kama ki ma baki san ya kama ki ba. Abinci da ake tambaya me best food din miji, ba kullum ba ne idan Zainab, da fatan kina jina da kyau, ba kullum ba ne idan namiji ya miki ka mashi laifi ki zo yau da salo ɗaya ki ce ka yi haƙuri. Wallahi wani kin ishe shi kenan. Akwai hanyoyi daban-daban na cewa namiji ya haƙuri. Abinci is part of it. Abincin da zaki dafa ki je best food ɗin shi na da ke sani is part of it. Ilimi ne. Muna ganewa wannan? Zaki zo ki zauna, turaren da kike zarawa a mirror nan, ki je ki fesh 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 fesh. Ke baki san ma kalan turaren ki da mijinki ya fi so a jikinki ba, amma sai za ji anguwa ki feshe turare, "Wallahi jikina karni yake." Karnin jahannama na nan. That's that. That you must know. You must know. Kin je kina faɗa, kina neman halaccin wig. Kina neman halaccin wig. A'a, don mijina ne zan masa. Wallahi mijina ne, na faɗa, na sake na faɗa. Dole kowannen mu da muke nan ilimi ne. Ki san wanne ne hakkin Allah, hakkin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanne ne kuma hakkin mijinki. Wannan dole mu sani. Ina ba da misali kullum. Ina ba da misali. I will still use this misali. Yanzu dukkan ku nan ga kunan da hijabi a wurin. Za ku ce yau malama ta dira akan mu, da dira akan ku. Ce malama Jure yau kaman dun mu ta zo, dan ku na zo. Eh, dan ku na zo. Yawwa, kun sa hijabi ba gashi hijabi gwanin sha'awa, wallahi gwanin sha'awa. Kowa ya gama gwanin sha'awa. Amma at the end of the day sai ki aure. Babanki ya miki training, mamanki ta miki training, ta kai level, ta kai makura.
Kullum ba ta iya bacci, addu'a, Allah Ubangiji ya kawo muku mazajen aure na gari, ku rabu da gida lafiya, Allah ya tsare mana ku, Allah ya muku albarka, Allah ya muku kaza. An gama wannan, sai aka kai ki aure, sai miji sai ya ce miki, ke yanzu almajiran addini ne, sai miji sai ya ce miki, "Ni wallahi hijabin nan, I don't just like it, I don't like it." Kuma sai ki succumbing, ki ce mijina ya ce baya so, kin bar hijabi. Hijabi, dan Allah almajirai ina tambaya, hijabi hakkin miji ne ko hakkin Allah ne? Kun tabbatar da hakkin Allah ne? Kun tabbatar da hakkin Allah ne? To ashe daga cikin ku guda shida na da kuke kallo na rada rada, idan ran da miji ya ce ke ki sa hijabi, za ki sa ko ba za ki sa ba? Eh, za ku sa ko? Good. One more thing wa iyaye, muna zaune muna ganewa cikin huduban da muke wa 'ya'yan, mun ɗauki kunya na ƙarya mun ɗora wa kanmu, mun kiyarda. Waya ya zama baban 'ya'yanmu, waya ya zama maman 'ya'yanmu, waya ya zama ƙawayen 'ya'yanmu, waya shine komanmu. To the extent yanzu halin da ake ciki, na je asibiti da ido na na gani, ba labari ba, yarinya ne ta auri miji ɗan luwaɗi, bata taɓa sanin ɗan luwaɗi ba ne, bata taɓa sani ba. Kun san ba wai bata sani ba, bata san me ake nufi da luwaɗi ba. Sai da tsutsa ya fara fita kafin ta yi magana. It was late. Yanzu labarin da nan yanzu ta mutu. It was late, ta mutu. Yanzu bari tambaye ku, ya za ta yi aure, an kai stage in aure, amma ke a matsayin ki na uwa, har yanzu da dangin uwa ba a gaya mata me haramcin a wurin mu'amala ba, inda Allah ya halatta, inda Allah ya haramta, ba a faɗa ba. A prisons ga su nan kina ganin su, ta kashe mijinta, kuma saboda an ce idan namiji ya taba ka iskanci ne, a iskanci ne. Ita ta tashi da wannan ne iskanci, ya zo ya taba ta, ɗauki wuka a kicin ta caka larci, ya mutu har lahira. An tambaye ta, ta ce zai iskanci da ita ne, ba sani ba. Amma kina nan kina yawo kwararo kwararo, duk unguwa an san ki da bashi saboda yarki za ta yi aure. Kina nan kina karɓar bashi, ki tara shi ki je. Basics din da yarinyar ki ya kamata ta sani ba ta sani ba, kin ce kunya. Wannan shine society mu. Sai an zo, "Malama Jere ne ya riƙa faɗan abubuwa." Na faɗa din, na faɗa, na faɗa. That's just the plain truth. Now mata yanzu misali, mijin da zaki aura, miji ne za a zo, ina gaya mana maganar ilimi muke magana ko maganar ilimi ko? Ilimi yana ta'allake ne da kalmar shahada. Ba yanda zaki ki zama musulma ta gari, duk abin da zaki baki tambaya kai bakin san me ake nufi da kalmar shahada, wallahi ƙarya kike yi. Ba za ki taɓa samun riban wannan kalmar shahada ba rayuwa. In every aspect of your life, abincinki ya zamanto yana tafiya da kalmar shahada, tafiyarki da kalmar shahada, mu'amalanki da kalmar shahada, kominki yana tafiya da kalmar shahada. To wannan zai taimake ki a rayuwa. Matukar kin tsinke wannan hanyar, to wallahi kin tsinko abin da zaki kuka a rayuwarki. Wannan shine. Now an zo, kin zo an ɗaura aure, sallan da za a yi ana faɗa yanzu, an zo za a yi sallah, za a yi sallah raka'a biyu. Na zauna da abokanan angwaye ya fi a girga. In an ɗaura aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo da mata, ku yi alwala, ku yi sallah raka'a biyu, kai kama goshinta, kai mata addu'a bayan ku yi sallah raka'a biyu. In tana haila, kai sallah, ita kuma ka ta yi sallah, sai ka riƙe goshinta, kai wannan addu'a: "Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha." Bai sani ba, ke baki iya baki koya musu ba. Kin je kun tare a hotel, za a yi biki, an je an tare a hotel, wai kana bata musu gida. Sai ga ango da amarya a hotel, sai ki ga wannan pre-wedding pictures a gaban uwa, a gaban uba. Wannan ba shegiyar wayewa na Yahudu da Nasara ba? Ba shine kashe mu ba? Ko ba shine kashe mu ba? Ina ilimin addinin Musulunci? Saboda ƴaƴanmu ma in kika kai su sai su karanta Arabic studies a university, kunya suke ji, sai su ɓoye, ba za su fito ba saboda local course ne Arabic studies. Islamic, eh, haka ne. Islamic studies local course ne. Eh, Arabic local course, addinin ki local, addinin ki local. Gashi nan yanzu ai ya kassara mu, ya gama da mu. Ba gashi nan yana mana ba? Ba gashi nan yana mana? Wai mu ne, wai yau wai aure yana nema ya gagare mu, wai mu aure yana nema ya gagare mu. Sai mu zauna, sai ki jana cewa ai wallahi makotan mu nan ai sun fi iya riƙe aure. Ƴaƴan mu an waye gari yanzu makota suke bi, za su aure makota. Eh, muna nan haka muke fama. Ƴaƴanmu mun waye gari haka muke ciki yanzu. Wannan shine abin da muka ɗebo wa kanmu. Kuma har yanzu wai mun kasa ganewa, yarki za ta je jami'a da tarbiyyarta da komanta, ta tafi da zai canza. She can never be proud of her hijab. Ana kallon ta kawai dan a ce mata yar ƙauye, kafin ki ankara ta canza. Babu Allah al'amarinta, ita ta ɗauka wannan wayewa ne. Shi ne karatun, wannan shine abin da ta je nema. Ki ganta an jima ki je makaranta an ce miki yarki ne, amma farki ba za ki yadda yarki bace. Now an ɗaura aure.
Wanne ne yake halacci wa miji? I still repeat, ina faɗa, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. That you should know. To dan Allah in tambaye mu, tsakani da Allah, muna aure da yaya, ba mu gaya musu wanne ne hakkin Allah ba, wanne ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanne ne hakkin miji, duk ba mu faɗa ba. Mun zo na muna ta faman dublon da alkaki, ana ta faman party, sun tafi an koro mana ƴaƴa, a wata ɗaya ai saki uku, kin dawo gida.